Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 11. Wata zai zuciya ta sauke tare da ɗauke kanta daga wajen shi. Tana mai addu'a Allah ya sa kada ya tada wata fitinar daban dan ta san halin shi. Ai kamar ta sani, nan tuni Daɗi ya sa babban yaronsa da ke taya shi yawon kamfen ya haɗa mishi manya-manyan iska da 'yan daba. Ya ce duk inda aka san abokan adawarsa na da ofisoshi da majalisu, a je a ƙona su. Yana so nan da zuwa a zahar su tada hankalin kowa a gari, ba yara ba manya. Yana gama wayar ya jiyo alamun jifa da ihun samari a ƙofar gidansa. Ana bugun gate ɗin gidan da ƙarfi, wanda ba aikin kowa ba ne face samarin unguwannin da 'yan iska da sa Alhaji Ismail mai lafiya suka sa su tayar da zanga-zanga a cikin gari. Shi na farsa gama suka nufo gidan nashi suna jefa-jefa da ihun a fito musu da Ra'is. Ba su yarda da mulkin zalunci ba. Cikin ƙwarewar aiki da iya ba da kariya, masu gadin Daɗi da ba su fi mutum biyar ba. Dama ga aikin nan da aka yi musu, kowanne da filasta, saboda likitan da ya gama duba Ra'is su ma sai da ya duba su. Wasu a ka, wasu a fuska, wasu a goshi, wasu a gefen hannu. Nan suka shiga fafata da 'yan iskan samari da ke neman shiga cikin gidan. Dan har sun bige 'yan sandan da ke tsaron gate ɗin su biyu da gora suna gefe a ƙasa a sume. Cikin isa isa da kuma mulki, Daɗi ya fito daga cikin gidan zuwa wajen masu gadinsa. Suka dakatar da shi. Ya so ya musu taurin kai, amma ganin ba daɗi ya yi musu haka yasa dole ya dakata daga ciki. Ya ciro wayarsa ya kira mahaifin Jamsi, wato amininsa, Sanata Jamilu Umar Jagaba. Bugu ɗaya ya ɗaga ya sanar masa da halin da ake ciki, sannan ya kira shugaban 'yan sanda na jiha, shi ma ya faɗa mashi. Nan take sai ga motocin 'yan sanda sun iso wajen. Na aka shiga watsa samarin tear gas. Nan take suka tarwatse, aka kama na kama tare da nufar police station da su. Bayan an zuba wa Daɗi isassun jami'an tsaro a ƙofar gida. Bacin rai kam yau Daɗi ya shige shi wanda bai ma san iya adadin shi ba. Ya zagaye falonsa ya fara ƙirga. Haka ma dukkan duka da yake kai kujera saboda bakin ciki. Wai kamar shi yau za a yi wa fito na fito a cikin jiharsa. Nan take ji ba zai iya haƙura ba, sai ya kira gwamnatin jiha. Kasancewar sassa da mutanensa ne, don kusan ma shi ne silar hawan kujerarsa, ya sa bugu ɗaya ɗaga yana faɗin, "Honorable." Sai da sassa da ya controlling ɗin fushinsa tukunne ya iya cewa, "Barka da rana, His Excellency. Yawa Honorable, yanzu nake jin wasu labarai akan yaranka da tarzomar da aka tara a gari. Me yake faruwa ne?" Cike da mamaki Daɗi yake sauransa, don ba zai taɓa bai taɓa zata abin ya je kunnensa ba, ganin bai neme shi ba sai da shi ya neme shi. "Shikenan His Excellency, tunda har kaji, zan ɗauki matakin da ya kamata na kaina tunda gwamnati ta kasa." Yana zuwa faɗin haka ya kashe wayarsa. Ba a fi sakan 5 ba sai ga kiran gwamna shigo wayarsa, amma ya ki ɗagawa. Sanin matsayin kowa ya sassa da gare shi ya saka shi saurin kiran shugaban rundunar 'yan sanda ta sojojin jiha. Ya ba da umarni a zagaye birni da ƙauye a kama duk wanda aka gani da makami yana zanga-zanga, tare da ba da umarnin sanar da jama'ar gari an sa dokar hana yawo daga yanzu har zuwa 12 na ranar gobe, wato an sa curfew kenan. Hakan ne ya samu a garin lafiya ya tsit bayan an yi nasarar kame wasu daga cikin mutanen sa Alhaji Ismail mai lafiya da na shi kansa Daɗi. Amma da yake su kansu shugabannin tsaro sun san kowa ya Daɗi da abin da zai iya aikatawa, ana zuwa aka saka masa nashi mutanen tare da ba su haƙuri. Al'amarin Ra'is kuwa yanzu ya yi kamari, don babu inda labarin abin da ya aikata bai ba faɗin ƙasar. Duk da kuwa lamarin fyaɗe abu ne da ba sabon abu ba a ƙasar nan, ya riga da ya zama ruwan dare.
Amma sai ya zamana ta ɓangaren Rais tamkar sabon al'amari ne, saboda ƙaurin sunan da ya riga ya yi shi da mahaifinsa. Inda nan take manyan ƙungiyoyi masu zaman kansu har uku suka yi ta a kai, sai an gurfanar da shi a babbar kotun jiha. Kama da ƙungiyar kare hakkin ɗan adam wato Human Rights, ƙungiyar kula da 'yancin 'ya'ya mata ƙanana wato National Agency, da kuma babbar ƙungiyar nan mai zaman kanta da ke suna a faɗin ƙasar nan wato NGOs, duk sun shiga cikin magana. A ɓangaren Sista su ma kuwa ranar yini ke tana da ciwo lamarin Wahida har dare ya yi. Lokacin da suka zo kwanciya ta kasa, sai tunani take yi. Ta yaya zai iya fidda kansa a wannan ɗaurin gwarman da aka yi mishi? Wani irin taimako za ta iya bashi a wannan al'amarin, tunda babu wata kwakwarar shaida da take da ita akan ba shi ɗin ya aikata hakan ba? Mutum ɗaya ne zai iya wanke shi, ita ce Wahida. Amma kuma ita kanta ba ta da yaƙinin cewa ba shi ba ne. Miƙewa ta yi zaune daga saman gadon ta jingina da shi tare da gyara a zamanta. Tana, "Abban Inaya." Abban Inaya da ke bai yi bacci ba ya amsa mata da tashi zaune. Shi ma ya zauna. "Lafiya Momi Inaya, har yanzu baki bacci ba, me yake faruwa ne?" Sai ta yi wata irin ajiyar zuciya kafin ta ce, "Wallahi al'amarin yaron nan ne Ra'is. Ɗazu fa ina shiga gidan su da ba da jimawa ba sai gashi ya zo." Zaro ido Abban Ina ya haɗe da cewa, "Me?" Yana kallon ta cike da mamaki. Jinjina mishi kai ce tare da fara labarta masa dukkanin labarin da Ra'is da Wahida suka bata har ƙarshe. Ta ƙarasa tana faɗin, "Abba Ina ya tabbas akwai wani abu a ƙasa a cikin lamarin nan. Domin kuwa ni a hasashe na an yi amfani da rashin jin yaron nan ne aka cimma wani wuri a kansa da kuma mahaifin shi. Gashi babu wata hanya da za mu iya ƙoƙarin taimaka masa. Matuƙar kes ɗin nan ya kai ga hukuma. Wala yaron ya bani tausayi, ka san duk iskancin mutum idan Allah ya kama shi rana ɗaya sai ka ga duk yayi laushi, ya zama abin tausayi." Hun dama ai na faɗa miki, shi yasa a kodayaushe ake son tsawatar wa yara zuwa kyakkyawar hanyar da ba za su yi da na sani ba a nan gaba. Yanzu kin ga ko da an tambayi wani da waye aikata mata hakan, Rais da abokinsa za ta ce. Sannan akwai shaidun da suka tabbatar da cewa a ranar ya shigo ƙauyen nan, shi da abokin nasa. Kin ga ko a nan kaso 90 a cikin ɗari ya nuna suna da sa hannu wajen aikata mata hakan. Wannan shine abin da ke damuna. To Allah ya kyauta, dama duk tsuntsun da ya ja ruwa shi yakan doka. Na haka ina shawartar ki a matsayina na mijinki kada ki zurfafa cikin wannan al'amarin don kar a zo garin neman gira a rasa ido. Yana zuwa faɗa hakan ya juya ya koma wasa kwanci har da ce mata sai da safe. Dole ita ma ta gyara kwanciya ta kwanta saboda ba ta da wani zaɓi da ya wuce mata hakan. Ta san gaskiya Abban Ina ya faɗa mata don manyan mutanen nan da suka sa siyasa a gaban su wani mutunci ba wani mutunci ne da su ba. Yanzu ne za ta sarkanta cikin lamarin da niyyar taimakonsa, sai rashi kuma ya juye da mujiya. Don haka sai ta kakkaɓe komai a ranta. Ta aje mashi addu'a kan Allah ya kawo mishi mafita. Ita kuma wai da Allah ya saka mata ga duk wanda ya zalunce ta. Sauƙin ta ma Allah ya kare ta da aka yi gwaje-gwajen da za, alhamdulillah babu kowace cuta da ta kamu da ita. Haka ta ta tunane tunani har bacci barawo ya zo ya awon gaba da ita. Sosai Rais ya samu bacci har wucewar sallar la'asar sannan ya farka. Lokacin Mummy na nan fara zaune tare da shi, bata jima da sallama a sallah ba. Gani ya fara motsi da kafafuwansa yana ƙoƙarin tashi ya sa ta saurin tasowa. A da taimaka masa ya zauna daidai yana dafe kansa. Gefen da gwaggo ta buga mishi taɓarya saboda zugin da wajen ke yi mishi. Hannun Mummy ta ɗora a wajen, fuskar ta ɗauke da damuwa. Ta ce, "Da zafi ko yaron daɗi?" Ɗan murmushi ya cike da ƙarfin hali don kawar mata da damuwar da ya gani a fuskarta. Haɗe da cewa, "Ba sosai ba Momi, ina son na ci abinci, yunwa nake ji sosai." Murmushi ita ma ta yi cike da jin daɗin yadda ya amsa mata. Ko ba komai ta tabbata ya samu sauƙi tun da har ya nemi abinci. Shafa kansa ta yi tana faɗin, "Sannu ko, Allah ya baka lafiya."
Ya amsa da amin, ita kuma ta miƙe ta nufi inda waya take ta kira. Wannan karan Isha ce ta ɗaga. Momi ta ce ta faɗa wa Mama Karima ta ɗora Isa abinci, ta karɓo ta kawo mata. Sannan ta katse kiran haɗe da dawowa inda yake, ta zuba mishi idanuwa tana nazartarsa saboda dogon tunanin da ta ga ya faɗa. Rais, sai da ta kira sunan shi har sau biyu bata ga ya amsa ba. A na ukun ne da za ta kira ta ɗora hannun ta saman kafaɗa sada da cewa, "Rais, lafiya kuwa? Tunanin me kake yi haka?" Shiru ya ɗan yi kafin ya nisa tare da dafe kansa, yana son bayyana mahaifiyar tasa sirrin zuciyarsa. Saboda barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Shi yanzu har ga Allah ba damuwarsa ƙazafi ko sharrin da aka yi mashi ba ne. Damuwarsa kawai shine ta yaya za a ga Wahidarsa har ya bayyana mata soyayya. Ta yaya za ta saurari shi har ta iya fuskantar cewa a halin yanzu sai da ita zai iya rayuwa. Ta yaya za ta karɓe shi hannu biyu tare da gane cewa ba shi ya aikata mata hakan ba. Waɗannan abubuwan suna su suka fi komai damunsa. Sai zo ba da ke nake magana ba, Momi ta sake faɗa tana kallon shi. Amdi ya haƙuri Momi, babu abin da ke damuna sai tunaninta. Tunaninta wace ce? Wahida ya bata amsa a taƙaice yana limshe idanuwa. Amsa sallamar da yake ke yi Momi ta fara yaɗa da karɓar tiran da ke hannunta, sannan ta juya tana kallon sa. Yana amsa gaisuwar Isha da ke yi masa ya jiki. Sannan ta ce, ita ko wannan Wahidar wace ce ita da tunaninta zai addabi zuciyarka haka, duk da tarin damuwa da kuma tashin hankalin da kake ciki? Ta ƙare magana tare da ƙoƙarin taimaka masa ya miƙe. Suka nufi wajen sink ɗin da ke falo ya wanko bakinsa. Sannan ta dawo da shi. Yana cewa, wai da ita ce yarinyar da ake zargi na ɓata wa rayuwa. Ban san ya aka farar ɗaya a ranar da na haɗu da ita Allah ya ɗora min santa da ƙaunarta ba. Da farko na yi tsammanin abun a matsayin almara, sai gashi ya zamo cikakkiyar gaskiya daga ƙasan zuciyata. Wala Momi, ina matuƙar son yarinya kuma da aure. Ra'is kenan, lalle yaro yaro ne. Ka ko san abin da kake faɗa? Na sani Momi, amma ya zan yi? Ke ba mahaifiyata ce, ba zan iya ɓoye miki komai ba. Shi yasa ma kika ban san ya zan yi na ɓoye miki tarin laifukan da na aikata ba. Sam sha'anin mata baya gabana. Asalin ma mace bata dame ni ba kuma yaɗuwarta, kyanta da kuma tsarinta. Amma wallahi yarinyar nan ban taɓa jin ina son wata mace a duniya ba. Bayan ke, kamar ta, ki nake gabaki ɗaya ita ce bugun numfashina. Shi yasa kika ga duk wannan rintsin da ake ciki bai hana tunanin ta zo min ba. Sai ta miƙa mishi kwaf ɗin da ta gama haɗa mishi tea mai kauri tukunna ta kalle shi. Haɗe da cewa, ina take? A can ƙauyen Ambursa, a kan kwana farko ta shiga ƙauyen, tana zaune ne tare da gwaggonta, kamar yadda na ji tana faɗa. Kuma ina ganin mareniya ce, iyayenta sun rasu. Ya ba ta amsa tare da kai kwaf ɗin a bakinsa yana kurɓar ruwan. Da ina ka san wannan kai da ka ce haɗuwar ku ɗaya da ita? Shi ma ɗin rashin kunya ce maka, shine kai niyyar hukunta ta. Sai da ya sake ba ta labarin exactly abin da ya faru ranar tun farko tsakaninsa da Wahida. Sannan ya ce, yau na koma can ƙauyen kuma har cikin gidan saboda na san gaskiyar al'amarin, na san gaskiyar al'amarin. Kakarta bata saurare ni ba, amma akwai wacce na iske a gidan. Ne wata bayanin komai kuma ta fahimce ni kamar yadda kika fahimce ni. Na ƙare zancen tare da ajiye kwaf ɗin daga baki ɗaya shanye tea ɗin da ke ciki. Plate ɗin farfesun naman kaji ta miƙo mishi haɗe da sakwara da ke gefe. Sannan ya ce, sannan ce, to shikenan. Allah ya zaba maka alkhairi, amma ina son ka ajiye wannan magana a gefe har a gama shawo kan wannan matsalar da ta kunno mana kai. Ka adana sirrin zuciya, kada ka kuskura mahaifinka ya ji. Idan kuma ka ƙi, to tabbas kafi ni sana abin da zai iya faruwa. Murmushi ya tare da ɗora hannunsa kan nata yana faɗin, tabbas babu kamar uwa a duniya. Ita kaɗai ce ke iya fahimtar damuwar ɗanta ko da kuwa bai furta ba, kuma ta samu mafita. Tabbas uwa ita ce farkon makaranta ga 'ya'yanta. Na ji sarkin salo ya isa haka, maza ka ci abinci. Murmushi ya yi da sai da farin cikin da ke fitowa daga ƙasan zuciyarsa ya bayyana. Tare da ajiye plate ɗin abinci ya rungume ta yana lumshe idanuwa. Daidai lokacin Abi ya shigo falon. A guje ya riƙe da wayar Momi yana faɗa, Momi, ga Ari yana kan layi.
Karɓa ta yi, shi kuma ya je kusa da Rais ya zauna da cewa, "Sannu ya Rais." Kansa ya dafa tukunna ya ce, "Yawa watan momi. Ya me ya same ka?" Cike da barkwanci ya ce, "Duka na sha." Abi ne ya kwashe dariya na faɗin, "Kai ya Rais, ashe ka haɗu da mugaye. Ashe ka haɗu da mugaye sun yi maka yadda kake yi mun ko?" A waɗannan mugayen Abi ba ma mugu ɗaya ba ne ba fa. Wato gori ma za ka yi mun, ba za ka yi mun addu'a ba kenan ko? A sai idan ka yi mun alkawarin ba za ka sake duka na ba. Kana ce mun mai kan kwakwa tukunna. Dariya Rais ya haɗa cewa, "Na yi maka. Ka tabbata?" Abi ya faɗa tare da miƙa mishi hannu, shi ma Rais ya ɗora nashi a kai alamun ya yi alkawari. Dariya Abi ya haɗa cewa, "To Allah ya ƙara sauƙi da kuma lafiya." "Amin mai kan. Na shiru na manta ne maka alkawari." Shan kunu Abi ya tare da tashi a gurin sai koma kusa da momi. Da har lokacin kewaya da Aryan yana faɗin, "Kin gasa ko momi? Dama na san ba zai daina ce mu hakan ba, shi yasa na fi samun bro da Aryan." Dariya abin ya ba momi ta janye wa rakunan tana faɗin, "Kaga dan Allah je ka Abi, baka ga ba shi da lafiya ba." Murmushi Aryan da ke jin duk diramar da Rais ke yi shi da Abiye haɗe da cewa, "Allah momi, kin shagwaba yara da yawa, shi yasa yake takura a watan naki. Kawai kina kiran mu da yaran momi ni da Aryan ne don kin ga daɗi ya amshe miki shi. Amma zuciyarki duk kin fuji da shi." Aryan ne kuma shakiyancin a kaina za a yi. In ba to ga Ra'is ɗin sai ka faɗa masa da kunnuwansa ya ji. Mami ta faɗa tana murmushi don ta san kusan abin da ya faɗa haka ne. Allah ya jarabce ta kawai da abin da take so ne, duk da ƙoƙarin ɓoye hakan da take yi. Dama kuwa a rayuwa abin da ka fi so shi yake waharshe ka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.